Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rashin sani ya fi dare duhu. Kashi na 32 na marubuciya Ummi Khairat. Da asuba ko da ta tashi tana gyara ta yi mamakin ganin an cinye ragowar abincin da suka bari a dining. Bata wani sa mamakin ba, ta aje shi gefe don ta san zai iya shigowa tunda yana da makulli a hannunsa shi ma. Haka suka ci gaba da zama cikin wannan satin kaf, sau biyu ya shigo sashenta, shi ma bai mata magana ba iyakar su Iftihal, ita ma share shi ta yi don tana bala'in jin haushin hakan. Banda ɗauke kafarsa da ya yi daga gare su kuma sai kawai ya wani shigo yana mata shan ƙamshi. So sai ta ba wa banza ajiyar su daga shi har yaran. Sai daga baya kuma bayan ta wuce ta yi nasara ta ga hakan da ta yi bai kamata ba, sai ta koma falo inda ta bar su don bedroom ta shigewarta ta ƙyale su a falon su kaɗai. Daga ɗan nesa ta zauna a kan hannun kujerar tare da gaida shi. "Barka da dare, Daddy." "Barka daga haka," ya ce mata, ya ci gaba da surutu da 'yan biyun da ke bashi labarin abin da yake faruwa a makaranta da baya nan. Yanzu ma ta jawo shi, wato ko don tambayar yaya suke ba zai yi ba. Bayan kwanansu 3 kenan bai shigo ya duba lafiyarsu ba, balle ya ji yaya suka kwana, to me ake buƙata? Lallai duk macen da ta biye wa namiji sai ya haddasa mata bugun zuciya na farat ɗaya wanda zai karta don hawan jini duk mai sauƙi ne. Kama dai ita yanzu da take jin kamar ta jawo mutumin nan ta shaƙe shi har sai ta wuce haushinta sannan ta sake shi, sai dai hakan ba mai yiwuwa ba ne ko kaɗan. Tana zaune tana jin kamar ta yi bindiga, su kuwa suna ta harkar su hankali kwance. Ranar ya ɓata lokaci sosai a nan don har sai da yaran suka yi barci a ɗakinsa sannan ya fito. Ƙofar bedroom ɗinta ya ƙwanƙwasa, a kwance take lokacin, sai dai bata kai ga yin baccin ba. To yaya ma za ta iya bacci alhalin tunaninnikan da ke kawo ziyara a ƙwaƙwalwarta sun hana ta natsuwa gaba ɗaya? Sai da ta yi tsam don tabbatar da bugawar da ake yi kafin ta tashi ta buɗe ta fita da sauri. Ya kai kanshi gefe saboda kayan baccin da ke jikinta wanda ita tsabar yadda ƙwaƙwalwarta ke cushe sa ta manta ya kamata ta sanya hijabi. Wando ne iya gwiwa sai rigarsa ita kuma iya saman cikinta kaɗan, kalar su baby pink. Yadda rigar ta cibi jikinta ta kwanta ne ya sa ya kau da ido da sauri domin yadin kayan mai santsi ne. "Ki ɗebo su, sun yi bacci a ɗakina, zan tafi." Bata ce masa komai ba ta raɓa ta gefensa ta shiga ɗakin nasa. Da ƙyar ta iya cicciɓo Ibtisam don tabarkalla yaran akwai nauyi don ba ramammu ba ne ba, a ƙoshe suke. Ganin yadda take tafe tana nishi da ƙyar ya sa kawai ya shiga ya saɓo Iftihal ya kai ta ɗakin kana ya koma nashi ya yi wanka tare da sauya kaya ya fita. Da harara ta raka bayan shi tana ayyana ayyana a ranta kafin ta yi kwafa ta koma ɗakinta ba tare da ta kulle ƙofar falon ba. Tun daga ranar kuwa ba su kuma ganin shi ba sai bayan kwana 2, ranar da ya cika kwana 5 a ɗakin amarya, shi ma ba su ya zo gani ba domin dai kayan abinci ne aka yi ta shigo da shi lodi-lodi. Yana zaune a falon yana gani, ita dai tunda ta buɗe musu sto sai ta yi shigewar ta bedroom. Ba za ta biye masa ba ya kai ta ya baro in shi bai da kowa da zai yi maraici in babu shi, ita tana da 'ya'yanta wanda bata san rayuwar da za su yi nan gaba idan babu haka ba. Ta tattara shi kam ta aje shi a gefe. Ba wai in yayi wani abu ba ta jin haushi ko zafi ba ne, kawai dai tana sharewa ne ta hana haushi ko zafin yin tasiri balle har ya dame ta a zuci. A yanzu ba abin da take so da jira irin ya koma ofis ta shigar da neman buƙatarta, so take ta san me ƙiblarta ba ta yi.
Ba ta son ta yi kurman rayuwa, rayuwar da ba ta da wani ma'ana, ba ta da wani alƙibla, shi ya sa har ji take kamar ta jawo sauran kwana 2n da suka rage. Yana nan zaune aka gama shigar da komai, amma har lokacin bai ji motsin su Iftihal ba. Mamaki yake na dalilin da ya sa ya ji shiru bayan iya yanzu ne lokacin wasansu, wato sai bayan ƙarfe 4 in sun dawo daga makaranta. Ina yaran nan ne na ji su shiru? Ya tambayi Salma da ta fito jin sun gama aikin. Suna cikin ɗaki, ta ba shi amsa tana tafiya kicin. Kamar ya tambaye ta lafiya, sai kuma ya fasa, ya tashi ya shiga ɗakin. Zaune duk ya same su fuska ba walwala, kowa da littafi a hannunsa, sai dai ba rubutu suke ba, akwai kawai kallon littattafan suke. Gyaran murya ya suka ɗago a tare suna kallon shi kafin su yi fatali da littattafan suka kwasa da gudu suka ƙanƙame shi suna sauke ajiyar zuciya. Shi ma riƙe su ya yi a jikinsa tare da zama a kan gadon, sannan ya ɗago su yana kallon yadda suke a sanyaye, ba wannan kazar-kazar ɗin, musamman Iftihal da bai saba ganin ta haka ba. Me yake damun babies ɗin Daddy? Kamar yadda ya zato, Ibtisam bata ce komai ba, sai Iftihal ce ta shiga yi masa bayani. Daddy, mama ce, ka gani ba ta barin mu mu yi wasa sosai a falo, sai ta ce za a ɓata waje, shine muka ce to za mu je compound mu yi, kuma dama antinmu ta ce mana a compound ake wasa, shine ta yi mana ihu kuma ta kwashe kayan wasan ta ce karatu za mu yi. Ko Ibtisam? Gyaɗa kai Ibtisam ta yi alamun eh, haka ne. Rarrashin su ya yi kana ya ce su nuna masa ina take aje kayan wasan. Ai kuwa da gudu suka nuna masa, ya kwaso musu tare da riƙo hannayensu suka fito falo. Ƙofar falon ya buɗe suka fita nan gaban sashen ya shiga jera musu kayan wasan. Ai kuwa cike da farin ciki suka shiga yin abinsu yayin da ya koma gefe yana kallon su cikin burgewa. A hankali a hankali launin idanunsa suka fara juyewa zuwa jajaye, ba abin da yake hangowa face gawarsu shimfiɗe cikin farin likafani, yanayin yadda gaba ɗaya kamanninsu suka juye suka koma bayan wuta ta dagargaza fatar fuskarsu. Da sauri ya dafe kansa ya shiga girgiza kai domin hotunan komai ne ya shiga yi masa yawo a ƙwaƙwalwa kamar masu gudun tsere. Hakan ya sa gaba ɗaya ya ji kansa ya hautsine, ya fara jin kamar iface-iface a kunnen nasa da ya sa ya buɗe idon da ya rufe yana mai da numfashi da sauri kamar wanda ya tsere. Ya jima a hakan yanayin kafin numfashinsa ya dawo daidai, sai dai idanunsa har lokacin jawur suke kamar wanda aka watsa wa toshi a ciki. A hankali ya juya ya koma cikin falon ya bar su su kaɗai suna wasan su. A falo ya same ta tana kallo bayan ta gama gyara kayan da aka shigo da su, ta sa komai inda ya dace. Kar ki kuma hana min yara su yi wasa a ko'ina suke so su yi ɗin, balle kuma tursasa su karatun dole. Ya faɗa lokacin da yake idasa shigewa ɗakin shi tare da mai da ƙofa ya rufe. Sakin baki kawai Salma ta yi, wani sabon fin ƙarfi, wai yaransa ko ina suka zama nashi oho. Inda nasa ne da gaske ai da bai bar su kwana 2 ba tare da ya san ya suke ciki ba. Wasa kuma sai dai in bata ga za su ɓata mata waje ba, amma sai ta hana, ta faɗa a ranta tana murguɗa baki fili kana ta ci gaba da kallonta. Bai daɗe a ɗakin ba ya fito riƙe da laptop ɗinsa ya hanyar fita, sannan ya sake jaddada mata umarninsa. Kar in ji ko da wai kin hana su wasa a compound ko a falo ko a falon nan, na faɗa maki kar in kuma ji. Lallai wannan mutumin da gaske yake, ita gaskiya ba ta son irin wannan fin ƙarfin, akan me zai hana ta yanke abin da ta ga dama a kan 'ya'yanta, sai ya shiga ciki bayan bai san iya wahalar da ta sha a kansa ba, kawai rana tsaka ya ganta da abinta. Jin haushin hakan ya sa ta kashe kallonta ta shigewarta ɗaki ta kwanta ba tare da ta ko leƙo su ba, don su ma sun ba ta haushi. Wato ƙararta suka kai masa shine har yake maganar tana tursasa su yin karatun dole.
Ba don ba za ta iya ba da ta ƙyale su da iya shi ɗin su gani in za su kai labari, don tun kan a yi nisa zai manta da su a kan amaryarsa, balle kuma in ta haifa masa wasu 'ya'yan shi kenan daina kula su zai yi. Sai dai ba za ta iya hakan ba domin su ne farin cikinta, jin daɗinta da kuma walwalarta. Cikin irin wannan tunanin bacci ya kwashe ta ba tare da ta ankare ba, domin dai dama tana da bashikansa da yawa. Tunda ta zo gidan nan ba ta samu wani isasshen bacci ba saboda aiki da yake karan mata. Gyaran gida, yin kari daban, abincin tafiyarsu makaranta daban, duk sai abin ya cakuɗe mata. Yanzu kuwa da ta samu dama shi ya sa baccin ya yi mata nauyi don ko juyi ba ta yi ba tunda ta kwanta. Jan hannunta da ake yi da kuma sautin kukan da ke shiga kunnenta ya sa ta fara motsawa. Tasirin muryar da ke kukan yawa ba ta ɗau wani lokaci ba ta da cikin cikakken hayyacinta tare da ware idanunta ta watsa kan fuskar mai kukan. A miliyan ta duro daga kan gadon tare da fusgo hannun Ibtisam zuwa jikinta tare da sa hannunta biyu ta tallafa fuskar yarinyar tana kallon gefen bakinta da ke fitar da jini ga kuma kumburin da ya yi. Me ya same ki, Ibtisam? Wata ce ta mare ta a waje. Muna wasa ta zo ta yi mana bal da jirgi da motar mu shine take zagin mu. Dan Ibtisam tana kuka tana cewa daddy shine ta mare ta kuma ta kuma zaginta. Cikin tsananin ɓacin ran da ba kowa ya santa da shi ba ta tashi tsaye tare da figar hijabinta ta zara ta riƙo hannun Ifti ta ce su je. Iftiyal tana ta nuna mata ita. Saboda tsabar bala'in da ke cinta ko rufe sashen ta ba ta tsaya yi ba ta tambayi yaran daga ina wacce take ɗazu ta fito. Can nesa da su Iftihal ta nuna da hannu yayin da ta bani Iftihal ɗin da kallo zuwa sashen da ta nuna, wato sashen Anna. Bata kuma tsayawa matan ba Bata kuma tsayawa ba ta yi zuwa fat ɗin kamar za ta tashi sama. Wallahi yau sai an yi wacce za a yi a gidan nan don ba za ta yadda ba. Wallahi ba za ta haƙura ba sai ta rama wa Ibtisam wannan marin don ba ta ga dalilin da kowace ce za ta sa hannu ta dakar mata yara ba, yaran da ko ita da ke mahaifiyarsu ba ta taɓa kai hannu jikinsu ba da sunan duka balle wata banza. Har guda nawa ma suke da za a dake su? Kalli yadda aka fasa wa Ibtisam baki, yau in ma ta haƙura ai ba sunanta Salma ba kuma ba ta cika uwa ta gari ba. Hannu ta sa ta murɗa ƙofar shiga ɗakin sashen ba tare da ta yi ko sallama ba don ba abin da ke ranta ya mamantar da ita ya kamata ta yi sallama. A tare Anna da Nuriya da ke zaune suna hira suka miƙe tsaye tun bari ma Nuriya da ta san tsiyar da ta shuka don ita ce ta mari Ibtisam. Wace ce ta dake ta? Salma ta tambayi Iftiyal, sai dai ko kafin ta ba ta amsa Nuriya da ke tsaye ta riga ta amsawa. Ni ce nan na mare ta, za ki rama mata ne? Ta faɗa cike da izza da takama. Ai ko kafin ta riƙe baki ta rufe baki tuna Salma ta kai mata wani wawan mari, sai dai Allah ya taimaki Nuriya ta goce amma Salma bata bar ta ba. Kafin ta ankare tuni ta kai mata ta ɗaya side ɗin. Ta yi nasarar samunta sosai. Tsananin zafin marin ya tilasta wa Nuriya duƙewa riƙe da kuncinta na hagu, idanunta na fidda ƙwallar wahala. A rikice Anna ta ƙaraso gaban Salma tana riƙe zaninta da ke neman kubcewa. Ke kama wace irin tambaɗaɗɗiyar yarinya ce da za ki biyo min ya har gabana ki daka? Tukunna ma me ta miki, ko kuwa tsabar takama da miji ya tsaya miki ne? Jajayen idanunta da suka kankance don bala'in da ke cikinta, Salma ta watsa mata harara kafin cikin tsiwa kuma ta bata amsa. Ai sai ki tambayi ita ‘yar taki me tai, don ni ban da lokacin yi miki bayani. Abin da na sani kawai shine wallahi ba zan fita daga sashen nan ba sai na fidda mata jini a jikinta. Wani irin zaro ido Anna ta yi, tsohon jikinta na ɗaukar rawa. Ke kuma ‘yar nan me zafi haka?
Ko me ta yi miki, ai tun da kin mare ta sai ki yi haƙuri, me zai kawo batun fidda jini domin Allah? Ko kallonta Salma ba ta yi ba, sai kan Nuriya ta yi bata sami da ta samu zarafin miƙewa ta yi. Iya gaskiyar ta so take ta fidda mata da jini, gaskiyar ta kenan, kamar yadda ta fidda wa 'yarta. Ita kuma Nuriya tunda ta ja haka sai ta ƙi tsayawa, hakan ya sa abin ya zame musu kamar ko kuma kamar wani abu, ko a zahiri kuwa kare kai kawai Nuriya take yi. To abinka da girman ƙauye, ƙarfinsu sam ba ɗaya ba ne, wannan ne ya sa ta dinga ɗaukan Nuriya iya iyawarta saboda ta kare fuskarta da gudun kwasar wani marin irin na farko. Tsohuwa Anna kuwa baki ɗaya ta ruɗe, sai aikin son janye Salma daga kan Nuriya take, amma ta kasa. Hakan ya sa ta koma kujerar da ta tashi ta ɗauko wayarta ta shiga doka Abu Aulad kira. Don dama shi ne mutum na ƙarshe da ta yi waya da shi, saboda ya kira ya tambaye ta ko an kawo musu kayan abinci. Safa da Marwa kawai Anna ke yi a tsakar ɗakin tana addu'ar Allah ya sa Abu Aulad ya ɗaga kira, yayin da hankalinta yake kan Salma da take kokawar cire hannayen Nuriya daga fuskarta. Har ajiyar zuciya ta saki lokacin da ta ji sallamarsa, sai dai bata tsaya amsawa ba don ba shi ne a gabanta ba, ta shiga kora masa bayanin abin da ke faruwa. Don girman iyayenka ka zo sashen nan Abdallah, domin ga matarka nan ta zo tana neman hallaka min yarinya. Tun ɗazu ta danne ta sai kuka take yi, rufa min asiri ka zo kada ta illata ta. Tsananin mamaki ya sa Abu Aulad kasa cewa komai, sai kashe wayar da ya miƙe daga zaunen da yake cikin gadin. Maimaita kalmar matarsa da Anna ta faɗa kawai yake cikin tunanin wace ce da wannan ɗanyen aikin. Take zuciyarsa ta ba shi amsa da Shuraiha ce, don a yadda ya san Salma da kiyaye mutuncinta da kuma kau da kai, ya san ba abin da zai sa ta biye wa Nuriya, balle har ta bi ta sashen ta su yi kokawa. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah, bisalam, mu kwana.